أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya zaunar da mu lafiya. Har ila yau muna nan muna magana akan wakilai da muke buɗa waɗanda suke na Afirka. Ga duk wanda yake da sha'awa kuma ya yarda da zuciyar shi zai iya mallakarta kuma ya riƙe amana, to muna buƙatar wakilai wadda za mu wato ya'ani wato wakilta a wato Afirka da muke a domin faɗaɗa wannan gida da kuma alkhairansa ya ƙara isa ga al'umma gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu ya kuma sa mu samu burinmu, wato ya cika mana burinmu. Amin summa amin. Kamar yadda na yi magana shine, a duk lokacin da aka yi tambayoyi, to maimakon a ware mutum ɗaya a bashi amsa, to mukan ƙoƙari mu tattara tambayoyin sai ya zamanto an safi da maudu'i guda ɗaya, domin wanda zai ya amfani mai tambayar da wanda ma bai tambayar ba, da wanda yake so ya tambayar amma ya ga ta an yi ta kuma sannan ya fa'idantu da ita tambayar. Ambata to tambayoyin tambaya ce akan abin da ya shafi wato zawo na haƙorin yara, wanda yaro in zai fara fitar da haƙori za ka ga ana ta fama, wani sai an kwantar a asibiti, wani sai an yi ƙarin ruwa, wani kaza, wani kaza. Sannan kuma wannan haɗin zai taimaka ma yara matuƙa gaya wajen fita haƙorin, ta yadda idan ya zo fita zai fita da kyau kuma zai fita da inganci. Sannan kuma insha Allahu rabbi in kuka yi wannan haɗin kuna ba yaranku kafin su fitar da haƙori, in Allah yadda zai zamanto su da wani ciwo ko wani sanyi na haƙori, in Allah yadda ba za su same shi ba. Musamman waɗanda suka san suna da wannan matsalan a familinsu, ya'ani a danginsu, to su yi ƙoƙari duk yaron da aka haifa, yaro ne namiji ne ko mace ne, wanda kafin su fara fitar da haƙori a yi wannan haɗin da zan ambata kamar yadda kuka tambaya, a riƙa ba yaron yana amfani da shi tsawon lokaci. In Allah da duk haƙoran da za su fito za su samu ingantattuwa, kuma sannan zai zama musu sun samu sauƙin fitar haƙorin. Kuma wannan zawo da ake yi na fitar haƙori shi ma insha Allahu rabbi ba za a same shi ba, kamar yadda a masu ba da taimako malamai wanda muka yi bincike a littattafansu na wato abin da ya shafi magunguna muka gano wannan, kuma suka tabbatar da ingancin shi, kuma aka samu waɗanda suka gwada kuma suka ga amfanin shi. Kamar da nake shaida muku, ya zama wajibi a duk lokacin da muka ga wani abu wanda zai fa'idantu a gare ku, wajibi ne, haƙƙi ne a gare mu, tunda ana ce mana wai malam, wai wai ba malamai ba, mu ba malamai ba ne, ɗalibai ne masu neman ilimi, masu neman sani, don mu san komai ba, sai dai ɗan abubuwan da malamanmu suke gaya mana shine muke zuwa muke bincina muku. A haka kuke ce mana malamai, mu ba malamai ba ne, amma fatanmu shine ya zamanto duk abin da za mu faɗa, mu faɗa abin da zai datar kuma ya amfanar da ita wannan al'umma kamar yadda muke buri. Kuma mun sha muku bayani cewa a duk lokacin da kuka ga wani abu wanda zai amfani wannan al'umma wanda idonmu bai kai ba, ko wajen hikima, ko wajen koya sana'a, ko wajen ba da taimako ga kiwon lafiya, wannan tasha a buɗe take. Mai subscriber mutum 280,000 da wani abu a yanzu. Wato duk abin da aka sa a tashar, insha Allahu saƙon zai iya tafiya daidai gwargwado kamar yadda ya kamata. So wannan haɗi haɗi ne za ku samo abubuwa guda uku wanda za a haɗa su guri guda, a tafasa su, sai a riƙa ba yaro ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da rana, ƙaramin cokali da daddare.
Wasu abubuwa ne wannan. Na farko, ana son a samu lemun zaƙi. Lemun zaƙin nan idan babba ne akan samu guda ɗaya ya isa. Idan ƙarami ne shi ma dai ba a son a yi, wato haɗin ba a son a haɗa shi da yawa. Ana son a haɗa shi daidai gwargwado wanda za a yi amfani da shi a tsawon kwana ɗaya. Ku saurare ni da kyau, a kwana ɗaya ake haɗa shi. In ya kwana ya lalace ba zai amfani ba. To in haka ne, in aka samu lemun za a iya raba shi huɗu, sai a ɗauki wato guda ɗaya. Lemun zaƙi ana iya raba shi huɗu sai a ɗauki wato yanka ɗaya. Sannan za a samu kanumfari wanda bai wuce ƙwaya huɗu ba ko ƙwaya biyar, sai a haɗa a cikin wannan. Sai a samu zuma, ita ma a samu kamar wato ya'ani cokali ɗaya, babban cokali, sai a haɗa. Da zuman, da kanumfarin, da lemun zaƙin, haka za a samu roba ta ruwa, a ruwa na roba kowane iri, ko kuma a samu ordinary ruwa sai a dafa shi. Abin da ake so a dafa shi da ruwa bai wuce kofi ɗaya ba. Kofi ɗaya, wannan kofi ɗayan da za a dafa da shi ya isa. To idan ya zamanto an yi amfani da shi, in Allah ya sa akwai yara da yawa, to sai ya zamanto an amfani da shi gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. In akwai yara a gidan, kaga za a yi amfani da shi gaba ɗaya. So amma idan ya zamanto yaron daga shekara 1 ne har ya hau shekara 1 da wani abu, to za a iya ba shi cokali biyu babba. Cokali biyu babba da safe, cokali biyu babba da rana, cokali biyu babba da yamma. In yaron ya haura shekara 1. Amma in ƙasa da shekara 1 ne, don kowanne da irin halittarsu wajen fitar da haƙora, to za a ba su ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da rana. In haka ne, uwar gida za ta iya dafa daidai gwargwado. Ke kika san yadda za ki daidai gwargwado. Lemun nan ma in bai kai tsagin ba kaɗan, kanumfarin shi ma kamar ƙwara ɗaya ko biyu a jefa a sa zumar wanda dai za a yi mai amfani da shi a wannan ranar. Na gaya muku ba a ajiye shi, in an ajiye shi ya lalace. To wannan shine malamai suka ce in dai aka ci gaba da yin wannan ana ba yaro, in Allah ya yarda maganar fita haƙori zai samu sauƙi wajen fitar haƙori. Sannan kuma idan haƙorin ya fita ba zai riƙa yin wannan zawo na fitar haƙori ba. Ina fatar an fahimta. Saboda haka sai ku jaraba, kuma an jaraba an ga amfanin shi. So kuma ku jaraba. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun ingantattun bayanai da magunguna a cikin wannan channel mai albarka. Sai kuma kun ji mu a wani makon. Ma'assalam.